Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24. A yau maudu'in namu na yau zai duba ne akan sanin makama aiki. In nace sanin makama aiki, kun san dai wani abu ne wanda mutane suke zuwa domin su goge akan aiki, su ga aikin a aikace. To ita ma wannan tasha ta Arewa 24 akwai mutanen ta ɗauka domin su san makama aiki. Ko suwaye suwaye, ku biyo mu ku ji daga gare su.
Sanin makamar aiki wani horo ne da akan ba wa ɗaliban da suka fito daga makaranta domin ƙara sanin aikin da suka karanta a aikace, har da ma waɗanda suka fara aiki a wani wuri ko ma wani sashen na wannan ma'aikata. Wannan horo yana da matuƙar amfani musamman a kafafen sadarwa kamar gidajen talabijin da rediyo. Arewa 24 ma na da masu ɗaukar irin wannan horo domin ɗaukaka darajar aikin jarida a arewacin Najeriya don bunƙasa ƙwazon ɗimbin matasa na wannan yanki.
A nan ina matakin waɗanda suke sanin ƙwarewa da makamar aiki a nan tashar Arewa 24. Kuma alhamdulillahi, kasancewar ba nan ne wuri na farko da na fara zama a matsayin kafar watsa shirye-shirye ba ta talabijin. Na zauna a wasu kafafen na watsa shirye-shirye, sai dai su kafafen da na zauna a baya na al'umma ne, wato na gwamnati, wanda hakika gaskiya sun bambanta da nan, kasancewar tashar Arewa 24 tasha ce mai zaman kanta. Kuma alhamdulillahi, tashar Arewa 24 sun zo da abubuwa na zamani, sun zo da fasahar zamani sosai wanda ya bambanta da sauran kafafen watsa shirye-shirye da muke da su a wannan yanki namu na Arewa.
Eh, tabbas zuwa na tashar Arewa 24 na koyi abubuwa da dama. Cikin abin da na koya akwai wata software da ake kira Adobe Premiere. Ita wannan software ana amfani da ita wajen tace hoto, yanke hoto. So ni a ɓangare na masu kula da sashin sada zumunta, muna amfani da ita ne wajen yanke ainihin wato hoto ko in ce bidiyo don mu sawa masu kallo kaɗan daga cikin shirin da za a haska a gidan talabijin don ya ja hankalinsu ga su je su kalli shirin. Shine hikimar yin hakan. To muna amfani da shi wajen yankewa, mu ɗan ciccire gurare masu ɗan kyau mu ɗan sa don su kansu masu kallo su samu ainihin in ce sha'awar zuwa su kalli fim, shi wannan shiri kenan.
Lokacin da na zo Arewa 24 na fara internship ɗin, na ga kuma da bambanci tsakanin learning a makaranta da kuma a wajen aiki. Tunda wajen aiki akwai practicals, so za ka iya koyan abu da wuri kuma za ka san abin da kake yi da wuri. Amma kuma a makaranta kawai theory ne, rubutu da sauransu. Ma'aikatan Arewa 24 suna ba da haɗin kai, suna sa kai, suna koya mana aiki kuma muna koya da well.
Ina tare da sashen tsara jadawalin yaɗa labarai, wato transmission schedule a yanzu. A farkon zuwa na ina tare da social media, sannan a hankali aka canza mani sashe, aka maido ni tare da sashen da ke kula da jadawali, wato transmission schedule. Transmission schedule yana nufin abubuwan da kala duk hotunan da ke zuwa a akwatin talabijin ma masu kallon mu, to shine muke zaunawa muna tsarawa tsakanin wannan lokacin zuwa wannan lokacin wane shiri ya kamata ya zo, tsakanin wannan lokacin zuwa wannan lokaci wane break ya kamata a samu, sannan wane promo ya kamata a samu. To duk wannan ababen mu ne muke tsara shi kuma sashen mu ne yake yi.
Zahirin gaskiya, sanin makaman aiki abu ne mai kyau, musamman ma idan kana makaranta. Akwai bambanci tsakanin makaranta abu a rubuce da kuma abu a zahiri. Abu a zahiri shine abin da ya kamata mutum, kowanne mutum wani kana gama makaranta, wanda ya kamata ka sani. Domin kuma ba lokacin da na zo nan tashar, na samu ci gaba sosai, musamman ma ga mutanen da nake tare da su, wato teburin gamayya. Duk abin da ban sani ba suna so su ga cewa sun sa ni a hanya, kuma suna so su ga cewa a'a, wannan ba daidai ba ne, wancan ba daidai ba ne, a'a, cire wannan, a kai haka. To abin gaskiya abu ne mai daɗi kuma abu ne mai kyau. Har ila yau na ƙara kira ga waɗanda suka ɗauki ma sanin makaman aiki ba kaman ba aiki ba ne, su manta da wannan, su ajiye wannan a gefe. Abu ne mai kyau saboda in ka samu na makaranta, ƙara samu na nan ka haɗa gaba ɗaya, za ka samu ƙarfi sosai. Duk inda ka samu aiki ba za ka samu wani matsala ba in ka samu aiki a gaba.
Kamar yadda ake gani a nan, ina a wajen da ake yin fassara ne.
Amma baya ga fassara, akwai abubuwa da dama da na koya, abubuwan da suka shafi studio, ma'ana ɗakin a ɗaukan shirye-shirye, da kuma harkar yadda ake tsara shirye-shiryen shi kansa, da yadda ake ɗaukar hoto, da sauran abubuwa da yawa da dama. Alhamdulillahi. Kuma sannan shawara ta ga 'yan uwana waɗanda muke tare a nan, matuƙar mutum ya zauna ya mai da hankali, zai ƙware kuma ya zamo ma'aikacin yaɗa shirye-shirye na talabijin wanda zai ba mara kunya kuma zai zama zakaran gwajin dafi a rayuwarsa ta nan gaba.
Gaskiya ba abin da zan ce wa masu aiki a nan tashar ta Arewa 24 sai dai kawai in ce na gode, na gode. Saboda hakikanin gaskiya zuwan mu gidan talabijin Arewa 24 an karɓe mu hannu bibbiyu, ana ba mu kulawa ta musamman, ana jawo mu a jiki, shawara da sauran abubuwa dai wanda kai a matsayinka na ɗalibi ya kamata a gaya maka. An mana wannan, mun zama tamkar wato dangi ɗaya. Ba wani bambanci wai kai ɗalibi ne a ni tunda ni ina aiki a gidan a dinga nuna mana bambanci, duk babu wannan gaskiya. Wannan abin tabbas babu wannan a wannan tashar. Mun ji daɗi da wannan karɓa sosai da gidan TV nan suka yi mana sosai.
Sannan kuma ina son in kira ga ɗalibai masu neman sanin makaman aiki da kuma masu neman sanin makaman aiki ga baki ɗaya da su sani cewa duk abubuwan da aka koya mana a makaranta ba a nan take ba. Dole sai ka fito waje, dole sai ka koya. So ina ƙara kira ga ɗalibai da ke can waje da kuma masu neman sanin makaman aiki da kuma masu son koyan harkar jarida da su amfani da wannan dama da mu ma muka samu. Gaskiya it pays. Alhamdulillahi, muna godiya ga ma'aikatan Arewa 24, mun gode.
To yadda ta kasance kenan, kun ga dai waɗannan masu sanin makama aiki na tashar Arewa 24, kun ji dai duk bayanan da suka faɗa. Muna fatan abin ya ƙayatar da ku. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi shafinmu na sada zumunta mu ɗauko irin tambayoyin da kuka aiko mana da kuma amsoshin da aka baku. Daga bisani kuma mu tafi jin ra'ayoyin mutane masu kallon mu na waje. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Adamu AA Ungulɗa ice, Assalamu alaikum Arewa 24, a gaskiya muna jin daɗin tsarin shirye-shiryenku. Sai dai har yanzu ba ku taɓa shigowa jihar Borno domin ɗaukar rahotanni ko duba gidajen tarihi ba. Ko dai talabijin na masu ido da kwalli ne? Kusan kullum sai dai mu kun ziyarci jihohin Hausawa domin bunƙasa al'adun Hausa a duniya. Shin hakan ne za a nuna wa duniya yanayin al'adun al'ummar Najeriya?
To, assalamu alaikum Malam Adamu AA Ungulde daga jihar Borno. Mun ji ƙorafinka na cewa har yanzu baka gan mu mun shigo jihar Borno ba domin mu ɗauki abubuwan da suka shafi al'ada da sauran rahotanni. To, kamar da yadda ka sani, gidan talabijin na Arewa 24 abin da ya sa ya bambanta da sauran gidan talabijin shine yana da tsari da kuma waɗanda suke ɗaukan jadawalin tsara abubuwa daban-daban. Har yanzu wannan gida namu muna so mu zo jihar Borno, amma dama bata ba mu an yarje mana domin mu zo jihar Borno ba mu ɗauki abubuwan da ya kamata mu ɗauka. Amma ka yi haƙuri, insha Allah muna nan zuwa. Kuma kamar yadda ka ce gidan nan ko akwai wasu masu ido da kwalli ne? Eh, tabbas akwai masu ido da kwalli, wato ku masu kallon mu, kuma kai ma kana ɗaya daga cikinsu. Daga fatan na amsa tambayarka.
Mamman Nur ya ce, Salam Arewa 24. Tambaya ta, a kwanakin baya kun sanya cewar Amina wacce take gabatar da shirin Muna Ƙwarya ta rasu. Kuma sai na ga a shirin da bazar mu an saka ta. Menene ainihin zancen?
To, assalamu alaikum Mamman Nur, mun ga sakonka kuma mun gode da tura da saƙon. Amma eh, da gaske ne Amina ta rasu a December 2015, that is on the 14th kenan. Shirin da bazar mu kuma da kuke ganin ta a ciki, daman shiri ne da an riga an recording kamun ta rasu. To yanzu ne muka samu daman haska. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Mun gode.
Ramadan Tauraro Gurama Bajoga ya ce, Ni ina son Arewa 24. Arewa 24 yana ɗebe min ɓacin rai. Ina son Arewa 24 su yi amfani da wannan dama su faɗa min sunan jam'in mata shine mato? Ina muku fatan alkhairi. Sai na ji daga gare ku, daga masoyinku Sale Ibrahim Gurama daga garin Bajoga, nickname kuma Sale Tauraro. Bye.
To Malam Ramadan Tauraro Gurama Bajoga, mun ji daɗin kamar yadda ka faɗi cewa tashar Arewa 24 tana ɗauke ma ɓacin rai. To kamar kuma tambayar ka ta cewa mata da kake tambaya cewa jam'in su shine mato, to gaskiya kamar yadda ka sani a Hausa mata ɗin Shine jam'i ɗin. In aka ce mace, ma'ana guda ɗaya kenan. Shi a Hausa sai dai a samu ko tilo ko jam'i. Tilo guda ɗaya kenan, kalmar Barbarci ce aka aro ta kuma aka hausantar da ita ta zauna. To banda haka, idan ka ji an ce jam'i a Hausa, to daga biyu abin da ya kai miliyan ba adadi. Saboda haka mata ɗin shine jam'i, mace guda ɗaya, mata jam'i. Sannan mato da ka gani, kalmar mato ana faɗarta ne ga mutumin da ya biyo mata, wanda ya biyo mata daga uku. Kaga kamar ni nan da nake zaune mato ne, tunda mata bakwai ma na biyo ba uku ba. To amma dai daga uku shine, saboda haka mata shine jam'in mace. Da fatan mun amsa ma tambayarka.
Nawara Suleiman ta ce, muna godiya Arewa 24, amma muna neman alfarmar da a ƙara mana ko da minti 15 ne ya zama minti 45 na shirin nan, saboda gaskiya muna jin daɗin shirin nan, yana ƙayatar da mu, kuma ina gaida mai gabatar da shirin Naomi David.
To Malama Nawara Suleiman, na ji saƙonki kuma na ji daɗi sosai. Kuma yadda kika ce kina son a ƙara lokaci akan wannan shirye-shirye, na san saboda daɗin shirin da kike ji ne shi yasa kike son a ƙara lokaci. Amma kuma kika duba kin ga tashar yana da shirye-shirye daban-daban da ake yi a tashar. Mu ma in so shine samu muna son mu ma a ƙara lokaci akan wannan shirin. Amma zan shigar da buƙatar taki zuwa ga shugabannin namu. Kuma da fatan za ki ci gaba da kallon shauran shirye-shiryen namu da wannan tashar yake kawo muku. Mun gode.
A cikin programs ɗin Arewa 24 na fi son Daɗin Kowa.
To a gaskiya Arewa 24 ni ba ni da abin da zan ce game da wai ƙorafi ko waye, kun burge ni, komai yayi. Duk shirye-shiryen ku suna tafiya normal yadda kowa yake buƙata. Sai dai fatan alheri da kuma ci gaba da ɗaukaka ko ina a ganku duk faɗin duniya. To daga ƙarshe dai ɗan abu guda ɗaya dai da zan faɗa, ni ba jawabi zan ba, ɗan abu guda ɗaya 'yan shawara ce zan ba ku. Ya kamata a ce kuna ɗan sa mana ko da highlighting ne na ƙwallo. Don wani zai baya so ya je gidan kallo amma yana so ya ji result. Kuma tashar ku ce take hana shi zuwa kallon ball.
Programs ɗin Arewa 24 suna burge ni, especially shirin Top 10 wanda Nomis G yake coordinating. Sannan ina son waƙan da Nomis G, MBS, Landa P da Jiman suka yi wa Arewa 24. In fact, I love this channel, Arewa 24.
Wanda yakan kama nakan tara mutane kamar mutum 10 zuwa 20 a ɗakina wanda ake kallon Daɗin Kowa da shirin Kyautata Rayuwa. To gaskiya shirye-shiryen suna burge mu, suna faɗakar da mu abubuwa daban-daban, musamman Daɗin Kowa. Haka yanda muke nishaɗantuwa da yake yarenmu ne. Kamar wannan Kyautata Rayuwa shi ma akwai maganganu waɗanda suke tasiri a rayuwa wanda za ka ji karin magana wanda ba na ƙasarka ba amma suna tasiri da irin abubuwan da suke a rayuwarmu haka. To tabbas muna jin daɗi, muna gode Allah da zuwan wannan tasha mai albarka na garinmu Kano. To kuma ni shawara ta guda ɗaya, kamar dai mafi yawanci irin maimaita shirye-shirye da ake, gaskiya abun baya mana daɗi saboda muna so mu ga sababbin shirye-shirye waɗanda suke zuwa. Don saboda tabbas idan akwai shiri wanda za mu gani ba tare da an maimaita shi ba, to ba dalilin da zai sa mu canja tasha zuwa wata tashar. To gaskiya ina mai ba da wannan shawara. Sannan kuma muna so a ƙara inganta wasu program ɗin waɗanda za a ɗan sako da su, kamar Kyautata Rayuwa shi ma a yi masa ɗan uwa. Bai kamata a ce an kai shekara guda ana maimaitawa ba.
Zuwan wannan Arewa 24 wannan jiha ta matuƙar sa 'yan Kano sun karɓe ta, musamman arewacin Najeriya sun karɓi wannan Arewa 24. So za ka ringa ganin ko da yaushe ana yawan kiran mutum, za ka je ka yi aiki, za ka je ka yi abun nan. Musamman in ka je gidan da za ka yi aiki ba Arewa, za a ce ma wannan aikin naka bai ba, sai ka dawo ka sa Arewa. So da akwai kuma ɓangarorin da za ka je ka yi aikin, musamman irin su Gobirawa, irin su Kurna, za ka je za ka sa dish amma za ka ga Arewa baya yi. Suna da ƙarancin transmitter a wajen. So Arewa kuma muna jin daɗinta, kuma muna ba abin da dai za mu ce wa Arewa 24 sai dai Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara kusanci.
Dukan shirye-shirye Arewa 24 yana burge ni, especially Daɗin Kowa da Kyautata Rayuwa. Kuma ina ƙaunar waƙar da Nomis G yake yi a Top 10 ko da Zafafa. Abinda na fi so kenan a shirin Arewa 24.
A shirye-shirye na Daɗin Kowa, gaskiya ina farin ciki da alfahari da jin daɗi da wannan gidan talabijin da yake a nan ƙasar tamu, saboda irin shirye-shiryensu wanda suke faɗakarwa a bisa al'amura na rayuwa. Gaskiya kamar shirin nan da ake yi na Daɗin Kowa yana burge ni matuƙa da gaske wallahi, musamman abin da ya shafi irin tsarin gidan ainihin Malam Kabiru Makaho, irin abubuwan tarbiyya da ake nuna, da kuma ainihin kamar gidan soja, irin tsare-tsaren da suke nuna, abin yana da kyau, yana da ban sha'awa, da nuna tarbiyya da kyautatawa da kuma rashin kyautatawa. Saboda haka in ka yi abin da kake ganin wanda ba daidai ba, to gaskiya za ka iya fuskantar ba daidai ba. Haka kuma kaga gidan Olabode ya nuna wani tsari shi ma wanda ya ba da sha'awa, kasancewar wani zai iya rasa wani nasa kuma daga baya ya gane ya tsinci kansa a cikin wani al'amari. Saboda haka gaskiya ayyukan Arewa 24 suna burge mu, suna ba mu sha'awa, don a nan ma ba mu da abin gani ballanta wadda ta fice tashar Arewa 24. A wajen mu na masu sana'a wannan satellite ɗin dish ɗin da ake gani. Yawwa, to wannan abun yana matuƙar burge ni ƙwarai da gaske wallahi. Allah ya taimaka, Allah ya ba da dacewa, Allah ya taimaki ma'aikatan 24, Allah ya taimaki Arewa 24.
Ina son Arewa 24, shirin da nake so a layin yara.
Yadda ta kasance kenan a wannan amsoshi da tambayoyi da kuma ra'ayoyin ku masu kallon mu na waje. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu shirin kun sani dai Arewa 24 shirye-shiryenmu muna kawo muku duk yadda suke. To yau shirin za mu kawo muku bayan fage na shirin Tauraruwa. Wannan shirin mai farin jini kun dai san shi. Ku biyo mu domin ganin mai shirin ya kunsa.
Shi kullum ka ce eh ko a'a yana da wahala, amma abin da yake ba za a samu cikakken tasiri yadda ake so a gani ba, amma dai ba za a ce babu motsi ba. Amma cikakken tasiri dole sai al'umma ta karɓa. Duk yanda Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ce ga yadda za a yi, ko ta fito da wani ƙuduri, ko gwamnati ta fito da wani ƙuduri, ko kuma idan majalisar al'umma ba ta karɓa ta riƙe ta fahimta ba, to ba za a samu tafiya miƙaƙƙiya yadda ake so ba. Saboda haka shi yasa ni kullum kiran da nake yi, shi yasa kullum duk maganganun da muke yi da kuma bitocin da muke yi shine a gane menene mahimmancin. Sannan idan akwai naƙasu, a faɗi menene naƙasun a gyara. Saboda idan ba za a ce duka wanda suke da suka samu ilimi su kuma sun zo sun zama akwai fa'ida a al'amarinsu ko da wannan ba, tunda mutum daban-daban ne.
Kamar yadda muka sha faɗa a cikin shirin Tauraruwa, shirin Tauraruwa shiri ne da mata, ba wai kawai profesoshi ko kuma mu duka matan mu manyan mata ne, in dai za a iya koya ko kuma a amfana daga gare su ko da abin da suka yi ko gudumarsu cikin al'ummarmu ko kuma yadda za mu iya koyi da su ta ɓangaren iliminsu, ƙoƙarinsu ko kuma wasu abubuwa dai masu amfani da za mu iya koya daga gare su. So kowace mace dai muna hira da ita cikin shirin Tauraruwa inda ta kai matsayi ko kuma ta cancanta a al'umma ta yi amfana da ita ko su yi koyi da abubuwan alherin da take yi. A kullum shirin Tauraruwa shiri ne domin haska ci gaban matan Arewa, ci gabar da al'ummarmu take samu da kuma koyi da 'yan matanmu suke yi ko kuma matasanmu suke yi in suka ga iyayensu mata da sauran 'yan uwansu mata suke samu a rayuwarsu ko kuma a wasu fannonin na rayuwa da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa a cigaban al'umma. In muka ji masu kallon mu ko kuma waɗanda suke kallon wannan shirin, irin kiran da suke yi na irin alfanun da suke samu a wannan shiri ko kuma tasirin wannan shiri a rayuwarsu, Wannan na sa ni jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a aikinmu, kuma yana ba mu ƙwarin gwiwa a aikinmu, da kuma mu ma mukan ga mun yi ƙoƙarin cewa mun yi fiye da abubuwan da muka yi a baya.
To ni ina sarrafa na'urar ɗaukan hoto mai motsi a nan gidan talabijin na Arewa 24. Kamar yadda kuke gani, ina aiki a wannan ofishi da muka je aka ɗauke mu na bayan fage. Wato wannan ɗauka da kuke gani shine ake kira ɗaukan bayan fage, don shi mai kallo ya ga yaya ake yi a ɗauki abin da yake gani ɗin. Shi sa aka zo aka ɗaukan muku wannan hoto na bayan fage. Idan ka duba za ka ga shi mai ɗaukan bayan fagen ya ɗauko mu, ga hunduna a buɗe, ga kuma gurin, ga waƴansu abubuwa, amma kai mai kallo ba za ka ga wannan hundunan ba, saboda ni da nake asalin ɗaukan abun na kakkauce maka wani haske da zai zo ya tare ka, ko kuma wani haske da zai zo ya sa ba za ka kalla hoton matar da muke ɗauka. Idan ka duba za ka ga Nafisa a gefe, ita kuma wacce ake wato. Amma kuma idan mai kallo ya kalla zai ga sanduna na na'urar ɗaukan murya wanda an sassoko su, amma ni a nawa ba za ka ga wannan na'urar ba, sai dai ka ji muryar direct. To muryar wato kai tsaye, ku yi haƙuri na ɗan sako muku ingausa, sai dai ka ji muryar kai tsaye, ba za ka ga shi wannan sandar da ake sawa ba. To ni dole ne na kakkauce ma wa'yansu abubuwa da zai sa kai mai kallo ya ɗauki hankalinka, saboda buƙata ta shine ka kalli mai tambaya, ka kalli mai ba da amsar tambaya.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce, mafi yawanci iyaye mata sun fi zama da yaransu a gida, kuma kamar wasu dai da suke aiki su ma suna da lokacin da suke zama a gida. Shi sa kullum muke maganar lokacin da za ka yi zauna tare da iyalinka ya zama na lokaci ne wanda duk za ku amfana a ciki, ko abin da ake cewa quality time. To amma kuma abin mamaki sai ka samu kuma waɗanda su ba ma sa fita su je aikin, ba sa fita su je inda za su ƙaru, ko wajen makaranta ne, ko kuma wajen koyon horarwa ne, ko kuma wajen wani abu dai da za a ƙaru. Amma kuma za ka ga sun kasance a cikin gidan ba su zauna sun rungumi iyalinsu ba, ko kuma yaran an tura su sun tafi talla. To idan kuma an kalli ta ɓarawo sai a kalli ta mabisa, saboda me yasa suka tura? Ba kowace uwa ce hakan nan kawai za ta tura 'yarta, ta san cewa idan ta fita za ta iya samun naƙasu a cikin rayuwarta, za ta iya lalacewa, za ta iya koyan ɗabi'u marasa kyau da sauransu.
To saƙona, ko kuma in ce kafin saƙona, sai dai in ce alhamdulillah ga irin ci gaba da matanmu suke samu da kuma irin ƙoƙarin da suke yi, saboda gaskiya in ka ga irin ƙoƙarin da wasu matan suke yi ko irin faɗi tashinsu da kuma irin jajircewarsu wajen ganin cewa al'ummarmu ta samu ci gaba, da kuma musamman ta ɓangaren tarbiyyar yara, ilimi da kuma sauran fannonin da al'umma take amfana da su. Gaskiya mata suna ƙoƙari, sai dai mu ce Allah ya ƙara taimaka wa ƙoƙarinsu kuma mu samu ci gaba fiye da haka. Kuma ina baiwa mata da waɗanda suke yi da waɗanda ko ba su fara yi ba da su tashi su yi koyi da matan nan, su ma al'umma ta amfana da su.
Yadda ta kasance kenan a wannan shiri namu na bayan fage na shirin Tauraruwa. Kun ga dai tauraruwar, kuma kun ga ita mai gabatar da shirin da kuma ma'aikatan da suke ɗaukar shirin da ma yadda ake ɗaukar shirin. Muna fata wannan abu ya ƙayatar. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Abubakar Bagwaggo ya ce, yaudara tsakanin 'yan mata da samari ana samun matsala sosai akan haka, amma yawanci an fi samun matsala daga wurin 'yan mata ne. Dalili, za ka ga yarinya tana da samari da yawa, sannan kuma za su zo gunta hira, za ta ba kowa lokacin zuwa. Mu kuma mazaje muna da rawan ido. Muddin an ga yarinyar da ta fi tamu haɗuwa, za ka ga yana neman yadda zai mata magana, ko ma ƙawar budurwarsa ce sai ya nemi sanadi. Samari mu yi hattara, 'yan mata kuma mu rage yawaita tara samari.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, akwai wata lamba da take wuce a ƙasa a halin yanzu. To, ta wannan lamba za ku iya aiko mana da shawarwari da ƙorafe-ƙorafe da kuma tambayoyinku. Domin dai wannan tasha taku ce, kuma don mu share muku hawaye, sai ku tuntuɓe mu ta wannan kafa. To, a wannan satin da za mu shiga kuma mai zuwa, insha Allahu za mu kawo muku ziyarar baƙi. Baƙi daga Nijar da Chadi. Na san kun taɓa ganin 'yan Nijar, amma ba ku taɓa ganin ɗan Chadi ba a tashar Arewa 24. To, ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance sati mai zuwa. A madadin duk waɗanda kuka gani, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.